Da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa cikin wani sabon shirin na zauren siyasar mu a yau, inda cikin kaddarawa Allah subhanahu wata'ala a yau ma mun samu bakuncin guda daga cikin matasa da suke gudanar da siyasar su a matakin karamar hukuma da wannan jiha ta Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Ba kowa bane, a yau ina farin cikin sanar da ku cewa muna tare da Honorable Mansur Ahmad, wanda aka fi sani da Mansur Boss. Honorable Mansur Ahmad, wanda aka fi sani da Mansur Boss, a madadin masu kallon wannan tasha ta Home and Away, mu ne maka lale marhaban cikin wannan shiri. Bisa al'adar shirin, wannan shiri yana somawa ne da jin takaitaccen tarihi. Shin wane ne Mansur Ahmad?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ni sunana Mansur Boss. Haifaffen garin Makoda. Ɗan garin Sabon Ruwa, mazaɓar Koguna. Ni asali na ɗan ƙaramar hukumar Makoda ne. Iyayena da kakanninmu da duk wani nawa da yan uwa da abokan arziki suna can. Nan ma na da yan uwa da dangi a nan cikin garin birnin Kano. Na yi karatu na addini a nan garinmu, na yi karatu na boko a nan garinmu, kuma na yi sakandare a nan garin Ɗanbatta. Sannan kuma yanzu cikin ikon Allah ba mu samu damar ci gaba karatu ba, muka shigo kasuwanci. To yanzu insha Allah muna kasuwa kuma muna taɓa siyasa da izinin Allah.
Honorable Mansur Boss, a tarihin rayuwarka ba zai cika ba sai an taɓo ɓangaren siyasa.
Gaskiya ne.
To yaushe aka shiga siyasa, wace gudunmawa aka bayar ga al'umma a siyasance?
Siyasa cikin ikon Allah, ni daman gidanmu na taso ana siyasa. Domin mahaifina ɗan siyasa ne. Gidan ma gidan siyasa ne. Kuma kowa ya sani. Duk gidanmu inda ka ce Sabon Ruwa, gidan Ahmadu na Wuci, an san ɗan siyasa ne fitacce.
Mansur Boss ɗan gado ne a siyasa.
Ƙwarai ma kuwa. Kuma ɗan jam'iyyar PDP ne. Tun a wancan lokacin ɗan Kwankwasiya ne. Muna Kwankwasiya tun a wancan lokacin. Har ni na taso na ga abubuwan da suke faruwa a siyasa, ni ma ni sha'awa na ga abin da jagora yake. To magana ta gaskiya, na shiga sakandare a ƙarshen 98 ne zuwa 99. Ina nan muna karatu, ina zuwa nan koma na karatu, na ba da hutun da wannan nan gidan yan mahaifiyata dan zauna na koma.
Nan cikin Kano kenan?
Nan cikin Kano, eh, na koma ƙauye. To cikin ikon Allah akwai wani lokaci da jagora Sanata Rabi'u Kwankwaso ya shigo cikin garin Ɗanbatta.
Yana kan gwamna?
Yana kan gwamna. Ni kuma ina karatu. Lokacin duk wannan ƙauyukan ba su da wuta. To in dai oga ni kuma in dai zo nan na tafi gida, abin yana ƙona mun rai. Ya ga wuta a cikin birni kuma ƙauye babu. Har nake gaya wa mahaifiyar take cewa mahaifiyar ke cewa da mahaifiyar in Allah ya sa na zama gwamna sai na kawo garin na wutan nefa. To cikin ikon Allah ana wannan sai ga jagora ya shigo cikin garin, cikin makarantar Ɗanbatta. Ya kawo mana kayan makaranta irin su gado, su katifa, irin injin nan na wuta.
Da kansa ko aike?
Da kansa. Idan ɗauke wuta ba sai an ji an kunna inji ba.
Tun a wannan lokacin.
Tun a wannan lokacin. Yana kan gwamna 99 kenan zuwa 2003. Sannan ya zo sai aka lokacin ni ina ɗan ƙarami. Ya zo ya gama sabin ya kawo da tafi ya dinga kutsawa na ɗan ƙarami na kutsa na can na son ga gwamna. Zai shiga mota na taho a gurin shi na son a gan shi aka ya fito ce wancan a kira wancan yaron. Na zo na same shi na ce me yake so, na ce mai wutan nefa nake so. Ya ce wutan nefa yana ce a garinmu. Ya ce ina ne garinmu, na ce mai Sabon Ruwa. Ina ne Sabon Ruwa, ce mai Makoɗar gwamnati. A lokacin akwai su shugabanni na Makoɗar ba ni ba lokacin ba za su sosai ba. Da wai wuce kun san wannan, ya ce a ɗan ai wannan sai ɗaya ce ai wannan babansa abokina ne. Shi ma ɗan kaza ne tare da mu. Sai ce ina ne garin su, sai ya faɗa aka ce to shikenan za mu zo za a kawo muku wutan nefa. Ba zan mance ba, ina zaune a makaranta wata ranar Juma'a.
Aka turo da mashin. Mashin aka turo, aka ce in zo Sabon Ruwa ne ma. Kwankwaso ya zo garinmu ranar Juma'a. Ba a taɓa gwamna a Kano da ya je ta taka ya je har mahaifata ba irin jagorar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina zuwa aka ce ina wannan yaron.
Bai manta ba.
Bai manta ba. Na je na gani ce gani, na ce gani. Kwankwaso bai tashi zuwa garin Sabon Ruwa sai transformer mota. Transformer da ita aka zo a mota.
Kuma ta dalilin ka.
Ta dalilin.
To kai tsaye wani abu ne ya kawo shi ko kuma wannan abu aikin ne
ta kawo shi a garin mu ya sallar Juma'a a masallacin mu.
Sai da ya ɗau tsawon shekaru ya zo ko kuma?
Sati guda da wannan maganar. One week ce za mu dawo. Lokacin da muka zo, na zo ya ce ga alƙawarinka. Na kawo ma ga transformer wuta. Ya ba ya sati ɗaya ba sai ga fala-falai.
To Honorable Mansur, bayan an kai wannan wuta har ka taso an yi iyali a cikin birnin Kano ka dawo kuma kana ci gaba da ɗariƙa Kwankwasiya a yanzu. Kun taɓa haɗuwa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kai masa tunin cewar kai ne yaron nan da kuka haɗu a makaranta?
Gaskiya tun daga wannan lokacin ban ƙara haɗuwa ni ga na gashi.
Ga ka gashi. Na'am.
Ni dai a zuciya ta na ƙudurin niyya. Na ce ni da Kwankwaso to mutu ka raba.
Ko za mu iya cewa kenan da ni da masu kallo da sauraro wannan dalilin kaɗai ya isa kan Kwankwasiya.
Wannan dalilin Ya sa da dalilin da ya sa har yanzu tun ina ɗan ƙarami na ce to ni da Kwankwaso sai dai in ƙarfiya ne, sai dai in ƙarfiya ne ƙarfi kuma ban da abin yi.
Na'am.
Amma in dai ina da lafiya ko ban da ko sisi zan taimaka mai domin in ji nasara a rayuwarsa.
Mutane na can ƙauye suna tuna maka cewar kai ne sila na kawo wuta garin
Da yawa ba sani ba. Sai nake da yanzu nake wannan zancen.
Ma'ana wanda suke manya da dattijai wanda suka sani suna ƙara yaba maka cewar kai ne fa sila?
Manya wasu Suna sani, wasu sun sani, wasu ba su sani ba a manyan ma.
Na'am.
Domin kawai da ya magana ya ce ga ce kawai ga abin da ya gaya musu ga alƙawari na kawo ma.
Daga sannan wuta ta tabbata.
Wuta aka kawo waya aka kawo wannan. Har yanzu ga nake gaya ma. Tun daga 2001 da 2002 aka kawo wannan wutan NEPA garin aka kawo wannan transformers. Wallahi har yanzu service ba ta transformer nan ba, ita ce har yanzu.
Ita ce dai.
Har gobe.
Ya kake ji in ka zo ka hanga
Aka zo aka yi mana titi. Garinmu daga nan in safa ranka ta ƙauyen mu. Kafin da ya zama ja.
To Honorable Mansur Ahmad, wanda mutane ke lakabi da Mansur Boss. Bari mu shiga ɓangaren siyasa kai tsaye don mun ji takaitaccen tarihin rayuwa da yadda aka fara gwagwarmayar siyasa da dalilin ma da yasa ka ce da kai da Kwankwaso mutuka raba. Shin a jam'iyyance ka taɓa riƙe wani matsayi na shugabancin jam'iyya ko kuma daga matakin mazaɓa, local government ko jiha?
Gaskiya ko mai ƙarfi ɗaya ba taɓa riƙewa ba a cikin jam'iyyanci a siyasa.
Honorable, sai muka ji duk wani ɗan siyasa shi hankoransa bari ya tafi matakin jiha ko bari ya tafi matakin tarayya, ya manta da ƙasa ƙasa. Kai tsarin siyasa ka sai muka ji siyasa kake daga grassroots, tun daga ƙaramar hukuma. Me ya baka sha'awa cewar ba za ka manta da ƙaramar hukuma ba, kai siyasar ka daga nan ka ke yin ta?
Abin da gaskiya abin da ke bani, ni na yi karatu na zai iya sakandare, kuma duk wanda suke a ƙananan ƙananan hukumomin kishi ne yasa na ce ba ni a ƙaramin hukuma zan tsaya, saboda mun yi shugabanni ga su nan barkatai da yawa abokaina a yanzu in ban da ni da na fito na shigo kasuwa, yawanci duk suna gida wasu da aikin yi, duk sun gama karatun.
An yi dogon karatu.
an gama Komai. Mun yi shekara wajen 6 muna karatu da su a makaranta, amma a cikin shugabanninmu na Makoda Local Government tun daga lokacin da Kwankwaso ya mulki har zuwa yanzu, har lokacin da Kwankwaso ke kan mulki, ba mai tunanin zai ce wa'annan yaran kamar yadda Kwankwaso ke taimakon mu, mu ma ba za mu taimake su mu kai su karatu. Ba sa yi, ba sa wannan abu. Ba wani yanzu ko ciyaman ko kansila ko wani mai mukami a state government ko a federal government ko a local government wanda ke taimakawa ɗan talaka ya karatu a Makoda Local Government.
Wannan dalilin ya sa ka ce bari ka
Wannan ya ce to bara mu koma gida wa'ancan kurayen da suke rigima da suke in an ɗauko mukami sai su ne, in an ɗauko kaza sai mu ne, in an ɗauko kaza, in an samu mukami sai su tona cikin birni sai su yan uwansu sai su ba su mukami.
To kai bari ka je ka shiga tsakiya.
Ce mu kuma mu je mu shiga mu gani mu da su.
Ka kwato al'umma haƙƙin su.
mu ce mu kwato al'umma haƙƙin su. Mu ce mu da su, mu kuma mu zuga mu zuba mu gani gwagwarmaya yanzu ka fara ba za mu daina ba.
To al'umma suna baka goyon baya?
100%.
Yanzu in wata harkar siyasa a Makoda ta tashi suna tuntuɓar ka?
100%.
Babu abin da za a yi a Makoda Local Government a siyasa a yanzu ba a neme ni ba.
To Honorable Mansur Boss, bari mu waiwayi irin kamun ludayin da gwamnatin wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta yi tun lokacin da Allah ya bashi iko ya shugabanci al'ummar jihar Kano a matsayin gwamna, da lokacin da ya tafi wato ɓangaren sama can federal government aka bashi minista, ya riƙe gwamna da afuro, ya riƙe sauran mukamai har dawowarsa jihar Kano. Wani abu ne za ka iya faɗa wa al'umma cewar Kwankwaso ya yi rawar gani?
Gaskiya shi Kwankwaso na daban ne ba. Yi sa al'amuransa a rayuwa ba ma a siyasance ba, Allah ke taimakonsa. Domin zuciyarsa ce ba ta da aiki da wani hurumi illa irin taimakon ƙasa da shi. Domin ayyukan da Kwankwaso ya yi a Kano da ƙasa baki ɗaya ba za su rasa ba. Da Kwankwaso ne ke mulkin jihar Kano har yanzu, da babu wani ɗan talaka ƙwaya ɗaya da zai ihu a ɓangaren ilimi, lafiya, ruwan sha. Wannan kaɗai da Kwankwaso ya riƙe a Kano kaɗai ya ishe mu ishara.
Duk wayannan abubuwan da ka lissafo, kana ganin lokacin mulkin Kwankwaso kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Duk ƙwarai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Duk yanzu ka duba yanzu irin a lissafin da lokacin yana wannan, yanzu dubi inda lafiya ta lalace. Kwankwaso lafiya ya rungume ta hannu biyu, da kansa ya kirawo kwamishinan lafiya, da kansa yake zuwa salvation asibiti cikin dare ji ga me yake faruwa. In ban da shugaba irin adali irin wannan, wa zai ma wannan abu? Ka dubi da ilimi, ya ce ilimi kyauta, ba fa dole bai sai kawai ilimi kyauta kawai, ba shi wallahi tallahi kuma a kawai sai ilimi kyauta kawai, free education. Aka koma sai daga ƙauyen mu sai da koma babu ɗaya yaro mutum ɗaya da ke zama gida ya tafi makaranta.
To a halin da ake ciki yanzu ga ƙura ta tarnake, dambarwa ta ɓarke a gidan Kwankwasiya. Shin Mansur Boss PDP yake ko NNPP?
Ni Kwankwasiya nake.
Duk alƙiblar da Kwankwaso ya nuna nan za ka bi?
Muna kan layi, ba mu da wata jam'iyya ko wani jagora a siyasa sama da Kwankwaso. Abin da Kwankwaso ya ce ko Musa ba ne ko daga bacci ta kashe Kwankwaso ya ce kaza, in ce to haka ne. Domin ban taɓa Kwankwaso ba a tun da nake masa siyasa na je mun magana guda biyu. Yau ya faɗi magana yanzu jima, yanzu a jima ce ba haka ba ne, ko a jarida ko a gidan rediyo. Kuma duk ƙiyayya ka da Kwankwaso ba ka taɓa je ma magana guda biyu ba.
Wato kai baka taɓa rawa ba?
Ban taɓa rawa ba.
Baka tunanin kuma za ka yi?
Tun sowa.
To ga wasu jigogi a jami'a siyasar gidan Kwankwasiyar yanzu kuma ana ta dambarwa da su cewar su ba za su ma Kwankwasa sabuwar jam'iyyar da zai tafi ba. Me za ka ce?
To wannan ai da mun tsari ne na siyasa. Tunda sun ci sun sha sun ƙoshi, wuyan su ya kauri, su ma sun zama oga, sai su ɗau layi su kama rigima da oga. Tunda oga ya yi musu komai, tunda sun ce su suka yi wa oga hidima, ni kuma na faɗa na ce su kawo min hidima da suka yi wa oga siyasa. Duk cikin su waye ba alfarma Kwankwasiya ya ci ba? Aka san ka aka yi su kai suna. Kowaye da cikin su wanda yake cewa oga ya mai rahin kyautawa, ya gaya min inda oga ya taɓa zuwa gurin sa neman alfarma. Su kaf ɗinsu duk wanda yake da yake rigima da oga, Kwankwasiya ce ta mai rana. A cikin ta yi alfarma, a cikin ta yi suna. Za suna cewa an mun kai Kwankwasiya kuɗi mun mata wahala. A ina mu muke wahala? Su sun ce ka ce su ba su ga dalilin fitar da PDP ba. To oga ya ganta kuma mun ganta. Oga ba yana siyasa dan kansa ba ne. Da oga yana siyasa dan kansa, babu dalilin da zai sa ya bai APC. Gwamnati mai ci, ga kuɗi, ga mulki, amma ya fita ya dawo jam'iyyar da ba komai a cikinta.
To yanzu jam'iyyar To wannan sabuwar jam'iyyar da kuke neman tsallakawa takara ce za ta kai ku komi?
Shekarar mai biyu a cikin jam'iyyar. Na takara. Dan mu oga zai dawo jam'iyyar nan. Domin kada bayan sai wulaƙanta.
An jingina takarar shugabancin ƙasar yanzu?
Ai oga ba shi ke neman takarar shugaban ƙasa ba. Mu muka ce fito.
To yanzu zama za a yi a jam'iyyar ba takarar kenan?
A jam'iyyar na gaya wa mu muka ce ya fito, oga a NNP zai fito ya takarar shugaban ƙasa, za mu ce ya fito. Ko ya fito ba za mu fito da shi ƙarfin biya. Da kuɗin mu Da ranmu da lafiyarmu.
Ya za ku yi da shugabancin jam'iyyar PDP wanda da hannunku aka kafa sabon shugabancin jam'iyya, wanda har yanzu su ne a kai, kuma babu wani wanda ba ɗan tsagin Kwankwasiya ba a cikinsu?
To ka taɓa ganin ragaya ta tashi ta waɗari? Ai ana ta ai oga yana sa kafarsa a wasu jam'iyyar za ta fi gaba ɗaya.
Kun haƙura da PDP gaba ɗaya?
Har abada.
A'a, a 2000, a shekarar ta 2014 fa, Honorable Mansur, kun fita kun ce haihata haihatan, kuma kuka sake dawo mata.
Ai dalili ne. To yanzu me ya amfanin zaman inda ba a ƙaunarka?
Waye ba a ƙauna ke?
Oga ba a ƙauna.
A cikin jam'iyyar?
A cikin jam'iyyar PDP ba a ƙaunar oga. Wasu wanda suka yi antifati.
To Honorable Mansur Ahmad, menene jan hankalinka musamman ga jagorori da suke a tsarin Kwankwasiya, waɗanda suke samun dama cikakkiya daga gurin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
A jan hankali na ga shugabanninmu, jagororinmu, sun ga mun ga abin da ya faru 2019. Mun yi karatu, mun yi ilimi, mun yi tunani. Saboda yawa wasu jagororin namu a ranar zaɓen in ya zo suna gida sun yi balas da ramar a hannunsu, sai wai a gefunansu, sai da su bugo mai ake a mazaɓa kaza, ya kaza ake.
Ba sa zuwa su kaɗa ƙuri'a?
Ba kowa ke zuwa ba, domin mun gansu a 2019. Mun gansu wasu ma ranar zaɓen da ya zo da kuɗin da aka ba su na zaɓen da abubuwan da aka ba su na zaɓe, kulle gidan su kai su gudu. Muka kira wasu a kashe, muka kiransu a waya, muka je gidansu sun kulle gidan sun gudu.
Zagayen mazaɓu suka tafi domin su ga yadda ake kaɗa ƙuri'a.
Na fa zagayen mazaɓu sun gudu kai, wasu ba ta yi, ba a ganin su, kowa ya gudu a basa. Shi sam gaji sai nake ce to a 90 a wannan 23 idan ka san ka ma shi da wannan gidogar taka, to tun yanzu ka warware ta, ba ruwan da ta babbar rigar ka. Matukar zaka ci amana mu, to ba za mu ƙyale ka ba. Ba wai sai mun je mun ga jagora ba, mu za mu yi hukunci. Matukar ka shi da cin amana mu, to tun yanzu ma kwara ka ce ba za ka jagora ba.
Wannan shine kiran ku ga jagororin?
Yawwa, jagororin mu tsaya kamar yadda na ƙasa muke zuwa mu tsaya ranar zafi, inuwa, wahalar nan da muke yi, mu zai mu kira 'yan dangwale su zaɓen nan, to su mu gansa a gurin.
To Mansur Boss, menene
Idan mun gansa a gurin za mu ji daɗi. Za mu kasa ƙarfa mana gwiwa.
Menene fatan ka na Menene fatan ka
Fata na ƙarshe, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba Kwankwaso shugabancin ƙasar nan. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnatin jihar Kano. Muna roƙon Allah ya sa wannan jam'iyya da jagora muke sa ran zai shiga, idan Allah ya sa, Allah sa shi ita ce sanadiyar cire 'yan Najeriya da wannan bala'i da wannan kunci da talauci mummuna da jam'iyyar APC samu a ciki, jagora ya cire daga cikin ta.
To Honorable Mansur Boss, a madadin masu kallon wannan tasha ta Home and Away mu ne maka godiya da lokacin da ka bayar muka yi wannan doguwar tattaunawa. Muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon wannan tasha ta Home and Away Online TV, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri na zauren siyasar mu a yau, inda a yau muka karɓi bakuncin Honorable Mansur Boss. A madadin jagoran ita wannan tasha baki ɗaya, Shamsuddin Lawan Sharaɗa, sai wanda ya sada ni da ku, MA Zango, ni da na shirya Mubarak Hamza Adam nake cewa wassalamu alaikum.